الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna Juma'a 13 ga watan Jumadal Ula ba da hijiratin Nabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446. A karatunmu cikin Bugyatu Kullu Muslim min Sahihil Imami Muslim na Muhammad ibn Muhammad, za mu tashi kan hadisi na 10. Kala an Tamim عن تميم الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة، الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم. حديث إمام النووي رحمه الله ya kama na shi a cikin Al'arba'in. Don nan ina so in samu sharhin hadisin a taƙaice, sai in koma cikin Arba'in da nau'ukan sharhin daban-daban. Daga ciki akwai wannan sharhi na Nazim Muhammad Sultan da ake ce mai Ƙawa'id wa Fawa'id min al-Arba'in Nawawiyya. A sunan shi mai Ƙawa'id, ƙa'idoji, wa Fawa'id, da fa'idoji, min al-Arba'in Nawawiyya, Nazim Muhammad Sultan. To ya yi sharhin hadisin da kyau. Ko kuma Mafahim Tarbawiyya fi Sharhi Arba'in Nawawiyya, Mafahim Tarbawiyya fi Sharhi Arba'in Nawawiyya, da dai sharhohi masu yawa yawa na Arba'in Nawawiyya. To za mu iya samun sharhin gamsashe. Hadisi ɗaya ne, amma za ka ji sharhin da malamai suke, Allah saka musu da alkhairi, bayanin yana da yawa. Mana kowace nukta a nan yawa tana da bayaninta. To zan ɗauko hadisin kamar da Imamun Nawawi ya kawo a cikin Al'arba'in. Wannan a cikin Arba'ina shine hadisi na 7, amma shi a can ya ce an Abi Ruqayya Tamim ibn Aus Dari. An Abi Ruqayya, wannan alkunya shi kenan, sunan shi Tamim, amma gurin Malam Bahaushe yana cewa Tanimu, ba Tanimu ba, Tamim ibn Aus Dari. Wannan nisbatun ila ahadi ajdadihi. Ana cewa ad-dair nisbatun ila dair kana yata'abbadu fihi qabla islamihi, gurin da yake bauta kafin ya musulunta. Domin shi da farko ya zama banasare, ana mai alkunya da yar shi, ana ce mata Ruqayya, kuma ita ce yar shi guda ɗaya tak, banda ita ba shi da wani ɗa. Kuma ya musulunta, kuma musuluncin shi ya zama nagartacce. Shi ne sahabin da ake cewa Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki hadisi daga gare shi. Ce a Manzan Allah ya ɗauki hadisi daga gurin Tamim bin Aus Dari? Ce ya haka kuwa? To daman hadisan daga gurin wa ake ɗaukowa? Daga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma shi ya gaya Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam labarin Dajjal da Jassasa.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tara sahabbai ce abin da nake gaya muku din na yanzu Tamim bin Aus Dari yake gaya min shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai gaya musu labarin da Tamim ya gaya mai. To sai zama kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki labarin daga gurin shi ke. Mana labari ne mai tsawo sosai. To daga Tamim bin Aus Dari radiyallahu an. Fa'idan da za mu samu a nan, in mutum ya yi nasaranci, wannan baya cutar da shi. Amma gurin mu 'yan gargajiya, sai ga ana aibanta shi, ai da ba nasari ne, ai tubabbe ne. Wannan kuskure ne. Yanzu al'islamu ya jubbu ma qablahu, an gama. Maybe ma sai fi na ɗaukaka gurin Allah, maybe ya fi ka ɗaukaka gurin Allah. To ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal addinu an-nasiha. Addini gaba ɗayan shi ana ce mai an-nasiha. In an ce an-nasiha, mana abin da yake tatacce, ikhlasun niyya min al-ghishi lil mansuhi lahu. Yau kai ikhlasi wajen yi ma mutum nasiha, yani kada ka mai ghishu, kada ka mai coge. Da wannan an ce an-nasiha fil lugha al-ikhlas, min nasahtu al-qawla wal amala, yani akhlastuhu, ina yi shi tatacce. To addinu gaba ɗayan shi an-nasiha, ana ce mai nasiha. Sahabbai suka ce qulna liman, to ya Rasulullah, addini nasiha ne ga wa? Sai fara ƙirga mana ce qala lillahi, addini nasiha ne ga Allah, ɗaya kenan. Wali kitabihi, addini nasiha ne ga littafin Allah, littafin Allah Ƙur'ani kenan. Wali rasulihi, kuma addini nasiha ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wali a'immatil muslimin, kuma har yanzu addini nasiha ne ga shugabannin musulmai. Na huɗu kenan. Sai wa ammatihim, sannan kuma addini nasiha ne ga magarin mutane gaba ɗaya. To don wannan a nan ya ce zai magana kan hadisin mafhumun nasiha, wannan ya gabata. Fil lugha ita ce hiyal ikhlas, wa fi shar'i kuma ikhlasun niyya min al-ghishi lil mansuhi lahu. Ikhlasun niyya min al-ghishi lil mansuhi lahu. Ya zama kama mutum nasiha ba tare da ka mai ghishu, ka mai coge. To sai ce kaifa nansahu lillahi, ko kaifa nasihatu lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimin wa ammatihim. Ya nasihan zai zama? To sai kuma ya ce madha yajibu alaina tijaha a'immatil muslimin wa ammatihim, me wajiban su shugabanni akan mu? Sannan kuma ya ce ma hiya adabun nasiha, menene ladduban nasiha? Addinun nasiha, qulna liman, qala lillahi. To kafin mu shiga muna so mu san ladduban nasiha. Ne ce daga cikin ladduban nasiha an-nushu sirran. Idan zaka ma mutum ka je ka same shi, ba wai daga nan Facebook ake nasiha kamar yadda mu muke yi. Idan mutum kawai zo ya kafa wata tsohuwar kyamarar shi, wai yana ma shugaban ƙasa nasiha, ko kuma yana ma malam wane nasiha, ko yana ma ɗan siyasa wane nasiha. Wannan ana ce mata alfadiha kenan. Da wannan kana salafu idza aradu nasihata ahadin wa'azuhu sirran. Magabatan za su ma mutum nasiha sai su je su same shi a asirce. Da wannan su magabata suke ce man wa'aza akahu fi ma bainahuma fahiya nasiha. In ka je ka samu mutum, to wannan ita ce nasiha kenan. Wa man wa'azahu ala ru'usin nasi faqad wabbakhahu. To amma ya kasance openly haka, to wannan ka tozarta shi kenan. Wannan ana ce mai tozarci, wannan ba nasiha ba kenan. To wannan ya fa ya zama a sirrance. Na biyu, sitrul mansuh. Shi wanda kama nasihan bara ka zo ka baza shi ce ai mun je mun ma wani nasiha, ai da dan iska ne amma da yanzu ya bari. To kaga irin wannan da dan iska ne, in sai ka yi proving dan iska ne, in ba ka ba za ma bulala 80.
Qala al-Fudail ibn Iyad: al-mu'minu yasturu wa yansahu. Kaji wannan kalma, al-mu'minu yasturu wa yansahu. Shi mumini yana sitirta ɗan uwan shi kuma yana mai nasiha ne. To kagan ka samu mutum yana sitirta ɗan uwan shi, to alama ce ta mumini ne. Amma wal fajiru yahtiku wa yu'ayyiru. Amma shi fajiri ɗan ISKA, ok, ba kyau faɗe shi, amma dai harufan dai IS, ai ba komai a gurin ko KA. To shi wancan ɗin, ɗan wannan ɗin nan, shi yahtiku yana kekketa mutuncin mutane ne, wa yu'ayyiru yana aibanta mutane. Kaga daga nan kenan in muka zo muka duba, to da yawa fa akwai mutane lalatattu da sunan malamai, kawai a zuwa ta zagin mutane, wallahul musa'an. To koma mutum ya yi, sai ka sitirce shi. Na farko ka kasance a asirce, na biyu kuma ya zama yaya yawa shi da ya fada cikin laifin ka sitirce shi. Ba daidai ba ne ya zama wai ka zo ka ce a guri kaza ana kaza ana kaza, kamar da wasu ɗaliban ilimi suke, musamman abin da ya shafi zinace zinace, liwatsi. Ya ce shi ya san gurin da ana liwatsi, shi ya san gurin da. To ka sani, je ka nuna, kuma ya ka kawo dawa dawa. In baka faɗa ba kuma, mutanen da suke gurin za su shigar da kai gurin alkali, sai amma bulala 80-80 saboda ka musu me? Ƙazafi. Dalla ɗalibtan ilimi ba hauka ba ne in zo ina ta surutu, wane yana zina, wane yana liwatsi, wane yana kaza. A'a, to in ma yayi ɗin, almu'minu yasturu wa yansahu, sai in sitirce shi in mai nasiha. Amma wal fajiru yahtiku wa yu'ayyiru. Abu na uku shine arrifqu lil mansuh. Ya zama zan mai nasihan in yi kasance in yi shi da taushi taushi. Ka duba faɗin Allah mai girma ɗaukaka dangane da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam: fa bima rahmatin min Allah linta lahum, unzur, linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lam faddu min hawlik. To fa'fu anhum wastaghfir lahum وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Da kuma ka duba yadda Allah ya tura Annabi Musa da Harun zuwa gurin babban mujirimin duniya, babban kafirin duniya, wanda Allah ya ce fa hashara fanada fa qala ana rabbukumul a'la. To ma ka duba, fa qula lahu qawlan layyinan, qawlan layyinan, banda kaushi, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. To wannan suna daga cikin ladduba. Ladabi na huɗu, shi mai nasiha an yakuna mutawadi'an, ya zama mai tawadu, fala yakunu mutakabbiran aw mu'jiban bi nafsihi. Kada mutum mai nasihan ya zama yana jiji da kanshi. Ya kasance ka yi tawadu'u, ta dalilin tawadu'un sai Allah mai girma ɗaukaka ya ɗaukaka ka. Wa ma tawada'a ahadun lillahi illa me? Illa rafa'ahu Allah. To Allahu alam, ka duba ɗaukaka na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Shi ba wai zunzurutun karatu yake zuba sosai sosai. Kawai ba ni baki ba ka fasara, kawai baki da fasara, baki da fasara shike. Ba a kawo relevant ayoyi, tafsirul Qur'ani bil Qur'an, a ta zuba karatu a ce aya ɗaya kawai za a yi tafsirin ta, a'a. Ko a ta kawo hadisai, relevant hadisai, a ta shiga cikin Jami'ul Bayan na Ibnu Jarir Tabari, a ta shiga cikin tafsirin Ibnu Kathir, a ta shiga cikin Aljami'ul Ahkamil Qur'a. Kawai dai a dan karanta sama a fasara shi ke. Amma ka duba ɗaukakan da Allah ya bashi. Ok, wa ma tawada ahadun lillahi. Kuma ka duba irin jahilcin da ake mai a majalisin shi ba, irin jahilcin da ake mai, kamar mu yara ba za mu yarda da irin wannan ba. Kuma ka duka maganganun da suke jeho mai, kuma ya haƙuri sosai sosai da mutanen. Amma sai ka kalli bidiyon za ka ga a gurin karatun malam ake wannan hayaniya. Sai da Allah mutane a yi shiru, da Allah a yi shiru, menene menene, sai ka ji guri ya haɗe. To akwai abubuwa da yawa dai da malam ya karantar, kuma lalle muna da buƙatar mu ma mu kwaikwayo da gurin shi. To mu koma kan hadisin, mu ɗauko takanas daga nan, ƙawa'id Wa fawaid min al-arba'in an-nawawiyya. Yace manzilatul hadith wa bi adamiha yadkhulu an-naqs ala al-muslimin. Na ƙasa ta waya sai kaga musuluncin baya baya muke samu mu musulmai ke. To da wannan yake cewa hadisin babban hadisi ne sosai. To sai zo mana maganan addinun nasiha, qulna liman qala lillahi. To ya nasiha za ta kasance ga Allah? Ba wai cewa ya Allah ina ma nasiha ka dinga ba mu kuɗi, anta majnun. Ba haka ba, wa irin wannan ba shine nasiha ga Allah. Ce takunu nasihatu lillahi subhanahu wa ta'ala bil imani sadiqi bihi. Yanzu kai imani nagartacce. Ya ayyuhal ladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Ce tu'minuna billahi. To kai imani nagartacce da Allah. Wa bima akhbara fi kitabihi. Abu na biyu, kai imani da abin da Allah ya gaya mana a Qur'ani. Wa ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Kuma mu imani da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce. Abu na huɗu, wa bi ikhlasil ibadati lahu wahdahu. Yau kuma mu kadaita Allah shi kadai da ibada, mi ikhlasi saboda shi kawai. Da wannan Allah ce allazi khalaqal mauta wal hayata, saboda me? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ahsanu amala, laysa ahsanu thiyaban. Yawanci damuwar mu shine tsimman da muke sa, tsimma. Musamman za a sa mun kyamara, to ai kaga ya kamata in sa kaya masu kyau. Musamman ga Ramadani na tahowa, ya ga cewa a damuwar wa'ansu shine me? Yawa zai kasance akwai akwati na sababbin kaya, wani akwatin na huluna ne kawai. Na ji Malam Albani yana ta firing akan wannan. Mutum ba zai akwati na littafai ba, amma akwati na kaya, a'a, akwati na huluna shi ma akwati ne. Ga wani ɗan ƙarami kuma na zobuna da kuma agogo. Ce to wannan me za a je gidan biki za a je ko tafsiri ne? Ce tafsiri fa za mu je tafsiri. Za mu tashi insha Allah 29 ga watan Sha'aban. Mu isa daidai a fara 1 ga wata ke. To kaga wannan gaye ke naka tafi ba tafsiri ba. Malai ce ai ya kamata a tafi da me? Akwatina na me? Duk da cewa yanzu abubuwan sun zo da sauƙi. Aƙallu she kana da laptop, yawa kana da waya, kana da maktabatu shamila, an gama. Akwai malaman da damuwansu ne su yi bincike, ba sa karatu haka kawai da ka, sai sun yi bincike. Wani kuma ko bai duba komai ba wallahi zai je alarama ina muka kwana ne, to alarama ja mu je. A dan ba da labarai, akwai ayoyin da suke shi ke na an gama. Da wasu malaman ba sa yadda, dole sai sun yi bincike tukun. Kamar yanzu Dr. Thani dole sai ya zauna ya buka bincike littattafai da yawa da yawa kafin ya zo ya tafsiri. Kai ko karatu ne ma sai ya bincike. Malam Abdulrazak shi ma dole sai ya zauna ya bincike kafin. Amma kamar malam wani ma da malam wali, a ba lalle ma a ɗauki ƙur'anin ba ma a riƙe. To kuma za ka ji tafsirin baya tafiya daidai, domin labaruka za su shigowa, tunda ba abin da ka rubuta. Daga nan sai a fita can, sai a bulla can, sai a je can, sai a je can. To ikhlasul ibada, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wannan shine nasiha ga Allah ke. Sai ya ce wa ta'atihi fi ma amara. Sannan kama Allah biyayya cikin abin da ya umarni, nasiha ga Allah ke. Wal ibtiadu amma naha anhu wa zajara. Abu na shida, nasiha ga Allah shine ka nisanci abin da Allah ya hana kuma ya tsawatar. Wa hubbu ma yuhibbu, ka so abin da Allah yake so. Wa bughdu ma yubghidu, ka kyamaci abin da Allah yake kyamata. Wannan shine nasiha ga Allah ke. Wa muwalatu ibadihi almu'minin, ka jibanci bayin Allah muminai. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abnahum. Ka lizimci wanda bayin Allah muminai. Wattabarru'u min a'da'ihi, sannan kuma Wanda suke a'da'ullah ka barranta barinsu. To wanda yayi wannan, faqad khalasa nafsahu bima yudnisuha min al-adrani ar-radhila wa nasaha li rabbih azza wa jal. Yau kayi nasiha ga Allah kenan mai girma ɗaukaka kenan. Fa ma'anan nasiha huna al-khulusu lillahi azza wa jalla, ya zama ka tatacce, ka zama tatacce ga Allah mai girma ɗaukaka, ka yi abu dan Allah shi kaɗai. Wa nasaha al-abdu li nafsihi li'anna Allah azza wa jalla ghaniyun an nushin nasihin. Domin Allah ya baya buƙatar nasiha. Da wannan ba wai nasiha kamar yadda ka sani tsakanina da kai ba, ita bace tsakanina da Allah. Wannan nasiha ga Allah ke. Sai malai ya ce an nasihatu li kitabihi. Kaga ba ya karanta hadisin a wuce ba fa. Addinun nasiha, qulna liman? Qala lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimin wa ammatihim, rawahu Muslim. Kaga wannan makarantar dare ke, an haddace, amma me ma'anan shi? In sai ka dawo sharhi zaka ga a ashe hadisan nan da ake a karanta a makarantar dare hadisai ne manya manya ke. To ina nasiha ga littafin Allah? Mala ce takunul imanu bihi alal wajhi alladhi amana bihi salaful umma. Kai imani da Qur'ani kamar yadda magabatan wannan al'umma suka yi imani da shi, ridwanullahi alaihim. Da wannan ya kama maganan Imamu Tahawi a cikin littafin shi at-Tahawiyya ke. Imamu Tahawi shine Ahmad ibn Muhammad ibn Salama al-Azdi. Ahmad ibn Muhammad sunan shi kalan irin sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya sunan Ahmad na ƙarshe, to ibn wa? Eh, kai haka Ahmad ibn Muhammad. Ahmad shine ƙarshe, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. To Muhammad kuma shine farko. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Sai na biyu ina kuma? Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi. Sai ina kuma? Wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin. Sai kuma Muhammadun Rasulullah. To kaga Ahmad ibn Muhammad, Ahmad ibn Muhammad ibn Salama, ana ce mai Abu Ja'far at-Tahawi. Yace wa annal Qur'ana kalamullahi, lalle Qur'ani maganan Allah ne, minhu bada'a bila kaifiyya, daga gurin Allah ba tare da ce to ta yaya. Wa anzalahu wahyan wa saddaqahu almu'minuna ala dhalika haqqan wa ayqanu bi annahu kalamullahi ta'ala bil haqiqa wa laysa bi makhluqin ka kalamil bariyya, faman sami'ahu fa za'ama annahu kalamul bashari faqad kafara. Wanda zai ji Qur'ani ce ai maganan mutum ne, to ya kafirta. Wa qad dhammahu Allah wa abahu wa aw'adahu bi saqar haythu qala sa'uslihi saqar wa ma adraka ma saqar. To da wannan kenan imani da Qur'ani ɗaya kenan. Faman amana bi mithli ma amana bihi salaful umma naja. In kai imani kamar da magabata suka yi imani, ka tsira mimma waqa'a bihi al-mu'tazila wa ghayruhum, abin da mu'tazila suka fada da wa'insunsu. To kai imani cewa Qur'ani maganar Allah ne. Na biyu, wa minan nushi lil kitabi, ya ce ta'zimuhu. Okay, wannan mun karanto shi a cikin Shu'abul Iman. Yana daga cikin Shu'abul Iman girmama Qur'ani wa ijlalihi, da darajta Qur'ani. To amma ka duba yanzu matsalar mu, yara suna zuwa makarantu, to amma sai ka ga masahif yanda muke handling ɗin shi, wallahi inda Allah ba halim ba ne, zai sa wani mala'ika ne daka mana tsadun mu mutu. Mushafi zaka ga yanzu mushafi an cire a tun daga Suratul Baqara, an zo abin da ya rage kawai shine daga Suratul Ahqaf zuwa ƙarshe. To wani ma zaka ga cewa an riga an yayyaga shi. To wani irin karatu muke kenan? Kaga wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai kwashe makaratunmu albarka. Yana ɗaya daga cikin abin da zai kwashe wa makarantunmu albarka. Ka duba fa, Ƙur'ani sai a gan shi a tanda fa, safahat sai a gan shi a tanda fa.
Kuma ko kai yanzu ka koma gida, yaron kan yana da halka, ya ɗauko ƙur'anin da yake tafiya da shi, sai ga kusan a yage yake, a yayyage, a faffalle. To ko me yasa? Kaga ba ma girmama Qur'ani kenan, wallahu musta'an. Yana da kyau ya kasance mun darajta Qur'ani, ya zama yana nan cip cip ba tare da ko falle ɗaya ya yage ba. To ne yake cewa akwai ijlalihi wal itiqadi bi annahu manhajun lil haya. Nasiha ga Qur'ani, ka kudurta cewa shine manhajin rayuwa, shamilun kamilun salihun li kulli zamanin wa makan. Ya Qur'ani ya gangame komai da komai, kuma ya dace da kowane lokaci da kuma kowane guri. Wa bazlu ma fil wus'i li iqamatihi hukman. Sannan ka yi ƙoƙari ya zama ana aiki da Qur'ani, muhaiminan fi mujtami'atil muslimin, ya zama shine hai yake da haimana, yake da fawa a community musulmai. To yana daga cikin nush lil kitabillah itqanu tilawatihi. Yau kayi tilawan da kyau, kamar da Allah ce wa rattilil qur'ana tartila, wa ta'limihi lil muslimin. Sannan kuma ka karantar da Qur'ani ga musulmai. Wannan duka yana daga cikin nasiha ga Qur'ani, kuma kai aiki da abin da yake karantarwa. Kaga ashe babban aiki ne sosai da girmama ma'abotan Qur'anin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafifici a cikinmu shine wanda ya karanci Qur'ani kuma yake karantarwa, wanda ya koya kuma yake karantarwa shine mafifici a cikinmu. To marasa galihu mu kuma a gurinmu su ne dai wanda suka karanci Qur'ani suke karantarwa. Yau ba ma ba su respect, ba ma ba su daraja, ba su da daraja, ba su da kima a gurinmu. To ya kamata a ce masu karantar da Ƙur'ani su suka fi cancanta. Maybe za ka ga ɗalibin ilimi ne yana karantarwa, amma gida ba shi da shi, yana gidan haya ne. A to malami nawa ma, malami nawa yana gidan haya? To sai bayan ya rasu ne sai a ce a ya kamata a siya ma iyalan shi gida. Kun makara yi, wallahi kun makara. Yaushe ya kamata a mallaka mai gida? Yana da halka, ya karantar shekara 5, 6, 10, ce a to wannan malamin lallai fa bai gudu Abuja ba fa, ya kamata lallai a mallaka mai gida. Duk wanda kaga ya zauna garin Jos shekara 10, to Allah ne ya zaunar da shi, ba shi ya zauna ba, wallahi Allah ya zaunar da shi shekara 10. Ai muna garin kuma ga muna karantar da ɗalibai, wallahi wani mun fara aiki da shi wata 3 yayi yawa ya gudu, wata 3 kacal. To mun man da mun gudu, to suwa za su tsaya kenan? Suwa za su tsaya? To kaga yana da kyau ya kasance su ma abota Qur'ani a tallafa musu, yau a agaza musu abin da yake iya buƙata a bashi. Maybe za ka ga wani yana ta garan bawul gidan haya, daga nan zuwa can, daga can zuwa can. To kaga ya kamata ya kasance masu zuciya, ba masu kuɗi ba, ba masu hali ba, masu zuciya, yawa iya siya mai gida. Zan iya tuna akwai Malam Abubakar Burkina Faso, ba yana nan garin ba, ya karantar, ya karantar, amma lokacin da yake nan garin yaya za ka gan shi bayan da yake. Amma yanzu da ya koma Kano fa, shi a an siya mai gida, ya sake sayan gida, ya sake, kamar gidajen su yanzu sun fi guda ɗaya fa, sun fi biyu fa, tafka tafka. Kaga masu zuciya kenan mutanen Kano. Amma mutanen Jos, Allahu alam. To sai kaga cewa su ɗaliban ilimin sai guduwa suke daga garin naku. Wanda zai zauna sai dai wanda Allah ya zaunar da shi. Yanzu kamar shi Malam Abubakar, ai ya ba da gudunmawa sosai wajen karantar da Ƙur'ani a garin Jos, kuma yara da yawa ta dalilin shi suke cin musabaka. Ga malam nawa kuma ai kaga alƙalin musabaka ne na duniya, ba wai na national ba, alƙalin musabaka ne na duniya. Ya iya zama a garin naku? Yanzu ce Malam Shehu Suleiman, Malam Shehu Suleiman shi ma yana nan garin ko? Yana ina? Yana Abuja. Me yasa ya tafi Abuja? Kaga ko? To mutum ya zauna bayan da ya iya, to dole ya tafi can fa, dole dole. To amma ce oke malam ya zauna yana karantar da 'ya'yanku, to in ya tafi Abuja nawa za a bashi misali?
Misali a ce 150,000, ce to masu zuciya sun ce za su baka 300,000. Za a ɗauke mai abincin gidan shi, khalas, daman gida yana da shi, to khalas, 300,000. Kuma ka je ka gwada 150,000 a Abuja da 300,000 a garin Jos, wacce tafi albarka? Ta nan garin tafi albarka, domin can ɗawainiyan ma kawai daban yake, daban. To mu abin da muka rasa, mun rasa masu zuciya ne, shine kawai mun rasa masu zuciya. To don nan zaka ga yaro yayi musabaka, sai a ɗauko mota a bashi. To malamin shi kuma yana fama da imma da kafa ma yake tafiya, ba shi da ko keke ma. To kaga wannan is not proper. Yanzu yaron ya ci musabaka, wa ya fi kamata a girmama? Malamin shi. Ce malami ya kamata a gina mai gidan sama, malami ya kamata a gina mai shopping complex da zai dinga kawo kuɗi kawai, ba sai ya je ko ina, ya zauna ya ba ma yaran mu karatu kawai. To, an nasihatu li kitabillah, aiki ne jajawar a wurin. Na dan faɗo wayansu a can Shu'abul Iman da muka ɗan karanto, to yanzu ga shi ma na ɗan ƙara kaɗan. An nasihatu li rasulillah, qala addinun nasiha, qala lillahi, qala lillahi wa likitabi, to wa li rasulihi. Ya nasiha take kasancewa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Takunu nasiha li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kama qala al-Qurtubi inda tafsir al-aya: idha nasahu lillahi wa rasulihi. Qala an-nasihatu li rasulillah at-tasdiqu bi nubuwwatihi, ka gazgata manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya ke. Waltizamu ta'atihi fi amrihi wa nahyihi, ka lizimci da'a ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin umarnin da yayi ko kuma hanin da yayi. Abin da ya ce ayi ayi, abin da ya ce bari na bari. Wani yana daga cikin nasiha ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa muwalatu man walahu, ka jibanci wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya jibanta. Sannan wa mu'adatu man adahu, kai gaba da duk wanda yake kin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya kyamaci manzan Allah kai fatali da shi. Wa tawqiruhu, da girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa mahabbatuhu, ka kaunaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam so na haƙiƙa. A cikin zuciyarka kana ƙaunar shi, gabanka ma suna ƙaunar shi, ta hanyar qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ta hanyar ittiba. Ba kuma ga wai kana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuma kana saba ma dokokin shi ba, a ko kana son manzan Allah da baki amma kuma kana sharholiyarka. Wa mahabbatu ali baitihi, da san 'yan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma yana daga cikin me nasiha ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu san suwaye ahlul baiti. Alu baitin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam hum azwajuhu wa auladuhu wa dhurriyyatuhu wa kullu muslimin wa muslimatin min nasli Abdul Muttalib. Duka ka san su, ka kaunace su. To zai zama ƙarya ne ka ce man kana son manzan Allah amma kana zagin matar shi. A wannan ƙarya ne, ka dai ka sake dubawa. Kana kafirta sahabban shi, musamman Abubakar da Umar da Usman, duk yana cewa kafirai ne, kuma yana cewa shi ne kan gaba cikin soyayyen shi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina, ba a taɓa yin haka. Wa ta'zimihi wa ta'zimi sunnatihi, yau ka dinga girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ka dinga girmama sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, an gama. Qala Rasulullah, an gama, sallallahu alaihi wasallam. Ta'zimu sunnatihi, ana ce maka ba haka manzan Allah ya ba sallallahu, an gama. Ko haka manzan Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam, an gama. Ba za tsaya na ta janin ja ka tsakaninka da wanda ya gaya maka sunna. Ka duba sahabbai, ana gaya musu manzan Allah haka yi, an gama. Suna sallah ne suna fuskantar Baitul Maqdisi, sai ga wani yayi sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah zuwa ga Ka'aba. Ce ina shaidawa ga Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam an saukar mai da Qur'ani, an umarce shi ya fuskanci Ka'aba. Khalas, an gama. Girmama sunna kawai, sai suka bar gurin da suka saba, suka dawo suna fuskantar Ka'aba.
Ta'zimu sunnatihi. Zaka samu akwai littafi takaitacce, As-Sahaba wal Istijaba. Zaka sha mamaki sosai. As-Sahaba wal Istijaba, inda suke amsa, suke girmama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga sun ga yayi, an gama, su ma za su aikata. Wa ihya'uha ba'da mautiha bil bahthi anha, da rayar da sunnonin bayan an kakkashe su ta hanyar bincike mecece sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a guri kaza. Don nan musamman wajen sallar mu, har yanzu dai muna kuskuren da muke yi. Sahabbai ba sa tankwara bayan su in sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tafi sujjada, har sai yayi sujjada live, kowa yana tsaye. Ta ma aka ga kamar muna sauri, muna tafiya wani lokaci tare da liman ne fa, musamman nan masallacin. A'a, zan ba kaina training, ba zan sunkuya ba sai na ga liman yayi sujjada. To kuma liman kare ya sauri, kaga kai kana tsaye, to yanzu kuma ina tsaye, to maybe kafin tafi kuma shi ya dago, ya za a yi kenan? Kaga duka sai mun gyara kenan. To dalla wajen bin liman, dole sai liman yayi sujjada tukunna kafin mu bi shi. To mu dinga rayar da wannan sunnonin. Ok, akwai sunanun mansiya, za ka samu sun yi rubuce-rubuce da yawa akan haka. Sunanun mansiya, akwai sunnoni mantattu, mana mun mance da wannan sunnonin, sai dai babatun kawai sunna sak ya wannan bidi'a sam. Wannan kam har a rubutu ma haka ga mutum ya manna a jikin motar shi, sunna sak, bidi'a sam. To ko me ma na sunna sak mene? Oho, shi kan shi ka dube shi meye na sunna, Allahu a'lam. Shi kan shi ka dube shi meye na sunna ma a jikin shi ba za ka yi ganewa. To dalla ba ta hanyar rubutu ko ihu ko babatu ba, sunna ba haka ta gyada ba. Ihya'uha ba'da mautiha bil bahthi anha wat tafaqquh fiha, mu dinga samun fiqihun mu a hadisi. Domin akwai hadisan ahkam aiko da wannan me sunan. Sunan su ne littafan da aka yi su suke kunshe da ahadithul ahkam ma'al asanid, ahadithul ahkam ma'al asanid. Akwai kuma kutubul ahkam, su kuma mafi yawanci an share mana isnadi, kamar irin su Umdatul Ahkam, irin su Bulugul Maram, irin su Al-Muntaka, irin su Al-Imam, irin su Al-Ilmam. Ga littafan nan sinki sinki. Kutubul ahkam, kana buƙata ka gane ya siffan alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take, da ka tafi kutubul ahkam. Kutubul ahkam za su ga su lissafa maka yaya alwalan Annabi sallallahu alaihi wasallam take, yaya sallar shi take, yaya kazan shi yake. To shine cewa zabbu anha, ka dinga ba ma sunna kariya, wa nashriha, ka dinga yada sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu Allah ya ba mu sauƙi ta hanyar kafafen sadarwa. Kawai zaka yada hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba tare da ka sha wuya ba. Kawai za ce shiya shikenan, ko ka samu ga bitaka, bitaka yani kati da aka rubuta hadisi, kawai kana danna ɓem sai ya fito maka, sai ce shiya ina kake so, ɓem, shikenan an gama. Amma kana nan da waya kai baka yaɗa komai, ba abin da kake yaɗa na musulunci. To kaga wayar taka bata amfanar da kai ba ke. Ai a kullum ka yi ƙoƙari ka yaɗa hadisi ɗaya ko aya ɗaya ko wa'azi ɗaya ko clip ɗaya, ka yi ƙoƙari ka yaɗa shi. Wadhabbu anha wa nashriha wa du'a ilaiha, ka dinga kiran mutane zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa takhalluqu bi akhlaqihi al-karima, sannan kuma har yanzu mu dinga ɗabi'antuwa da irin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine nasiha ga manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. In ka duba mana da matsaloli sosai wajen ɗabi'antuwa da ɗabi'un shi. Ayyuka na zahiri dai muna ɗauka, oke, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai sallah, ya ɗaga hannu a sallah, za ka ga muna ɗagawa. Ya tashi yana dunkule hannu, ya za mu dunkule, yana sa hannu yana sawa, yana jisatul istira, yana yi. Wannan abubuwan da suke zahiri za ga muna ƙoƙarin tsabbaka su. To amma abubuwan da suke na cikin zuciya, hai, yaya haƙurin shi yake? Haka muke da haƙuri da na manzan Allah? Wallahi ba haka ba ne. Kai kashi 1 cikin 100 ma ba mu kawo na manzan Allah. Fasbir sabaran jamila wa li rabbika fasbir, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Ya muke tare da haƙurin shi? At-takhalluqu bi akhlaqihi al-karima. Ya muke tare da afuwar shi? Khudhil afwa Wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Ya muke tare da afuwa irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Kaga daga nan yawancin mu mun faɗi. Yaya muke tare da amana irin tashi? Da yawan mu mun faɗi a nan. Yaya muke tare da alhilmu irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Kamewa barin fushi. Yawancin mu mun faɗi a nan. Yaya muke tare da kyauta irin ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Abdullahi ibn Abbas ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadan nasi wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril fayudarisuhu alquran. Okay, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da karamci matuƙa. To ya muke tare da karamcin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Umuman da ya muke tare da ɗabi'un shi, ya muke tare da zuhudun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Zuhudu. In ka zuba mu a nan yawancin mu mun faɗi. Zuhudun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya muke tare da kunyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Mutum ne mai yawan kunya. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ashadda haya'an min al-adhra'i fi khidriha. Ya fi budurwa tsananin kunya fa sallallahu alaihi wasallam. To ya muke tare da ɗabi'un shi? Wannan babi ne mai zaman kanshi. To wannan su ne nasiha ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga babban al'amari ne ke. In sake karantowa, ya nakalto shi shi ma daga gurin Imamul Qurtubi ne a ƙarƙashin tafsirin Suratul Tauba, idza nasahu lillahi wa rasuli. Sai ce qala an-nasihatu li rasulillah at-tasdiqu bi nubuwwatihi ɗaya, waltizamu ta'atihi fi amrihi wa nahyihi uku kenan, wa muwalatu man walahu huɗu, wa mu'adatu man adahu biyar, wa tawqiruhu shida, wa mahabbatuhu bakwai, wa mahabbatu ali baitihi takwas, wa ta'zimihi tara, wa ta'zimu sunnatihi 10, wa ihya'uha ba'da mautiha bil bahthi anha 11, wa tafaqquhu fiha. Yanzu a yi fiqihu ma a yi na hadisi tukunna. Wani za su ce a kai kaji wannan yana soke fiqihu. Kai yanzu an fito da kutubul ahkam, wani fiqihu ma ai a gurin zaka samo shi wallahi. Wani hukuncin a gurin zaka samu ba kuma a littafan fiqihu ba. Mana shine tushe kenan, shi fiqihu kuma reshe ne. To za mu yi fiqihu mu fara da na hadisai. والذب عنها ونشرها والدعاء إليها والتخلق بأخلاقه الكريمة صلى الله عليه وسلم. Wannan shine wali rasulihi ken. Aiki ne jikakke a gurin. Ka ba wai sunan mana izala. A cikin yan izala ka yi ƙoƙari ka zama Ahlus sunna, yawa shine. Amma dan izala kowa ma dan izala ne. Eh, kowa dan izala ne. Shi dan izala ba inda izala za ta kai ka, amma ka zama Ahlus sunna yawa. Yau sunna Allah ya sani, amma ba izala. Izala kawai organization ne da take tafiyar da harkoki na wa'azi da kuma kowa zai iya shigowa gurin. Mai isbali ma yana ciki, ga masu isbali barkate, masu yanke gemu da yawa suna ciki, masu kora sunnonin manzan Allah da yawa suna cikin izala. To amma cikin izalan ka yi ƙoƙari ka zama Ahlus sunna yawwa. Ya ce to izalan ma mun bar muku, khalas, mu Ahlus sunna ne shike. Ko certificate din ne sunna? A ina ba su ba certificate. To kafin a samu certificate din wanda suka yi rayuwa su ba Ahlus sunna ba ne? Kafin a samu certificate din, certificate din ya girme ni ne? Eh, certificate din ya girme ni? Ballanta ce su malam. Ya girme ka ne? Ai bai girme ka, certificate din bai girme ka. To kaga ba wai certificate din shine musuluncin ba. Kawai za a ce za a shirya yadda za a tafi wa'azi, za a je gari kaza a musu wa'azi, yawwa. A tafi dai tsarin me? Shugabanci. Ba wai shine musuluncin ba fa. Mu gane wannan. Na ji Sheikh Abubakar Giro yana faɗa sosai akan wannan. Ba wai izala ba ne musulunci fa, a'a. Ba ita ce musulunci ba, kar ma ka ɗauka ita ce musulunci. A ita kawai tsare-tsare ne na tafiyar da me? Yau wa'azi. A samu 'yan agaji, duk da cewa ba sa zuwa mana gurin karatun. Yanzu ba mu da ɗan agaji ko ɗaya. Ko ɗaya. To amma almuhim in za a ce akwai muhadara maybe za ka ga guda ɗaya ko guda biyu. To a tsare-tsare a ce ga shugaban majalisar malamai, ga waye ga waye. To mu yi ƙoƙari dai mu zama me a cikin 'yan izalan mu zama Ahlus sunna. An-nasihatu li a'immatil muslimin. Malai ce takunu an-nasihatu li qadatil muslimin kama bayyana al-hafiz Ibn Hajar fil Fath.
Kamar yadda Ibnu Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari bi sharhi Sahih Bukhari. Na ɗaya, i'anatuhum ala ma hummilul qiyam bihi, ka taimaka musu akan ɗawainiyan da aka ɗora musu na shugabanci. Wa tanbihihim inda al-ghafla, ka faɗakar da shi in ya gafala. Wa saddi khallatihim inda al-hafwa, in yayi tintiɓe ka toshe wannan gurin. Wa jam'il kalimati alaihim, in an ce ga shugaban mu, to mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ya zama shine shugaban, karin fanɗare wancan ya fanɗare, wancan ya fanɗare. Wa raddil qulubin nafirati ilaihim, zukatan da suka gudu suka bar su suka musu tawaye a dawo da su. Wa min a'zami nasihatihim, to yana daga cikin babban nasiha ga shugabanni, a daf'uhum anil zulmi billati hiya ahsanu. Ya kasance ka kare shi barin zalunci, zai zalunci ka hana shi, amma da hanyar da take mafi kyau. Wannan nasiha ga wa kenan? Ga shugabanni. An nasihatu li a'immatil muslimina kenan. To kaga kenan mu dinga musu addu'a, in ya kama a je a gaya musu abin da yake daidai, abin da yake ba daidai ba su nisanta. Wannan ita ce nasiha gare su ke. Amma kaga mu, wallahu musta'an, sai ka samu tsinuwa ne ga shugabanni da wulakanci, musamman yanzu ka duba social media, ba abin mamaki ba sai a sama shugaban ƙasa guntun wando. Amma guri aka samu, ai guri aka samu. In ka isa ka je ƙasashen waje ka yi irin wannan. In ka isa, in kai haifaffe ne, ka je ƙasan waje ka sa shugaba, ka sa kamar yadda suke sa mai hulan yarensu, karkatacciyar hulan nan da ɗan guntun wando yana rawa. In ka haifu, ka je ƙasan waje ka ba shugaban su haka. A ina gaba ka kai ba wallahi, kuma ba za ka taɓa ma iyawa ba. Kuma su suna watching ma me yake gudana a gurin, suna lura sosai. Amma kaga ƙasar tamu buɗaɗɗiyar ƙasa ce kawai. Amma su a can ina baka isa ba wallahi. Kana yi kawai za a damƙo ka, har ɗakin ka sai an bi ka an damƙo ka, ba inda za ka gudu. To ƙasar tamu babu, sai a samo shugaba sai a zage shi. Maybe yanzu sai a samu ga hoton shi, sai yaro ya zo, ga wane ga wane, sai ya kawo ƙatoton katako sai ya rafka mai, Ko ya mai haka, ko ya mai haka, ko ya mai haka. A wannan sai a Najeriya, Allahul musta'an. Su kuma ɗalibai ilimi, wai ina ma kai shugaba ka ji tsoron Allah. Daga nan zan ce wai shugaba ina nuna mai yatsa, ina nuna mai yatsa, kamar dai Buhari a ce wai Buhari ina ma nasiha ka ji tsoron Allah. To haka ne ya kamata ka zo kana mai nasiha kana nuna mai yatsa? Yana ɗaya daga cikin hanyoyin da ba a karɓar nasiha. Yawa, ko ma wa kamar irin wannan nasihan ba zai karɓa ba. To ya kamata ya kasance muna da uslubai na girmamawa. To amma ƙasar tamu ne ta zama wallahul musta'an. Ba mutunci, ba mutuntawa, ba ma ganin mutuncin kowa. Yanzu waye mai mutunci ne a Najeriya? Daman malamai ne saura. To su ma ɗin gashi sun fara shiga siyasa. Sai ka ji mutum ya mulmulo ashar, ashar fa, vocabularies manya manya manya, sai ya dankara wa malami. Na ga wani tsoho, ko me damuwan tsohon nan, Allahu a'lam, yana zagin wani malami a nan gari. In ka ji ashar ɗin, kai, ta maguza ce sosai. Kai kai, abin bai kyau ba fa. Ok, ka san shi kenan. Za ka ji maganan ba kyau, za ka ji maganan ba kyau, zai labto labto ya labta. To amma shi ma malamai da suka shiga siyasa ne, da ma sauran malaman da ba su shiga siyasa, me yasa bai dura musu ashar ba? Ka duba sosai. Da wannan siyasa mai zuwa, su malamai da ɗaliban ilimi sai sun yi taka tsantsan sosai da sosai. In ba haka ba kuwa, to hallakan wa'insu lokacin shi yake ne. Domin da gangan yara za su yi targeting mutum, wallahi su kashe shi da gangan. In ka zo ka ce a sake zaɓen wane da wane, a zaɓi wane da wane, kamar yanzu dai halin da ake ciki, ka zo ka ce a zaɓi wane da wane. To ni yanzu yana da hankali yayi, kai ma kana da hankali. To shikenan, in ka zo ka ce su zaɓa, sai ka ga za a zaɓa ɗin ko ba za a zaɓa.
Sannan kuma ya za ka tsira da rayuwarka, shine ma matsalan tukun. Amma tunda mutane suna da hankali, khalas, tunda siyasar taku ko mun ce ku zaɓa ma zagin mu za ku yi, to sai ku je ku yi abin da kuka gani. E, kowa ya je ya ga abin da ya ga dama. Amma dai akwai malamai da suke da izinin Allah za su iya saita mu. An nasihatu li'ammatil muslimin tana kasancewa bi irshadihim li masalihihim, me maslahan al'umma, fi akhiratihim wa dunyahum, imma abin da zai gyara mana lahirar mu da abin da zai gyara mana duniyar mu. Musamman an turo mu kawai mu zo mu ci abinci ba fa, mu je kasuwa kawai mu nemi kuɗi, ba don haka Allah ya turo mu fa. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. To ko na mutu da talauci wannan babu komai, in dai can din ya gyaru ai shikenan, alhamdulillah. Wa kafful adha anhum, yau ka kame cutarwa barin al'umma. Fa yu'allimuhum ma yajhalunahu fi dinihim ko min dinihim, yau ka karantar da su abin da suka jahilta na addininsu. Wa yu'inuhum alaihi bil qawli wal fi'li, kuma ka taimaka musu da furici a zo a karantar, sannan kuma aikace a nuna musu ga yanda yake. Wa sitru auratihim, yau a rufa musu asiri. Wa saddi khallatihim, guraren da akwai pot pot haka duka zo a tattoshe shi. Wa daf'ul madari anhum, abin da zai cutar da su a tunkuɗe musu. Wa jalbil manafi'i lahum, abin da zai ja musu amfani a nuna musu. Wa amruhum bil ma'ruf, a umarce su da kyakkyawa, a hana su mummuna, amma ya ce bi rifqin wa ikhlas, da tausasa kuma da ikhlasi. Wa shafaqatu alaihim, a tausasa musu. Wa tawqiru kabirihim, wanda yake mai daraja mu girmama shi mana. To zaka ga wasu ɗaliban ilimi shekarun nasu dai ƙasa ƙasa ne, amma sai kaga sun sa ewa ne a gaba da munanan kalamai, wanda ko ba shi da ilimi ko kaɗan, to girman shekaru kawai da Allah ya bashi, to ya kamata ce ka girmama shi. In ma nasihar ce ka je ka same shi. Misali yanzu akwai a Sheikh Tahir Usman Bauchi, yanzu ko ba komai yana da yawan shekaru, ce ya haura shekara 100. To sai ka ji wani suna cewa ra'asul jarima. To ina ma'anar ra'asul jarima? Ina ma'anar wannan kalma? In ma ya ma abu ne, to ka je ka same shi, gafata malam, an mun kaza da kaza, sai ya ban ji daɗi ba, kaza da kaza. Amma kullun da kullun lakabin kenan, kullun da kullun, a'a bai dace ba. Ko a ce to kai ka samu malam Sani Yahaya, kai kana wancan ɓangaren ne, kullun da kullun shi kaza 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 kaza. Ko ta wancan ɓangaren shi kuma ka samu na dattijon malami kamar shi Alhassan sai lokaci yana rayu ka caccakan shi. E, ko ka ce wai kana kiran shi muƙabala. E, akwai wasu wanda suke maybe ma mu siniyoyinsu ne ma a haya Islam ɗin. Dan ka san da ni rikakken dan izala ne sosai sosai. A na gama high Islamic Studies 1994, 1994. To kaga kenan yawancin limaman unguwan nan wayansu mun gama tare da su, wayansu kuma mun riga su wallahi. Kaji na ce wallahi mun riga su, duk da cewa mu lokacin muna na yan mitsi mitsi ne a cikin su. To kaga kenan ya zama ka samu malam wane kana ta cin mutuncin shi, ko ka zo wai za mu yi muƙabala da babban ma, kuma da shi yake karantar da kai ba, wai amma za ka yi muƙabala da shi. Kaga ko wannan yana daga cikin rashin kunya, yana daga cikin rashin kunya da rashin girmamawa. To da Allah ya kasance a ɗauki al'amuran da tausasawa, ya zama akwai taushin magana. To shine yake cewa a nan wa tauqiru kabirihim, ya masu shekaru a ba su girman shekarunsu. Mutum da yake da furfura ya ce bari na bari, kamar yadda suke a da kenan, mutanen da suna da irin wannan girmamawan. A sai ce wa rahmati sagirihim, sannan wanda ya kasance ƙarami kuma a ji tausayin shi. Wa takhawuluhum bil mau'izati hasana, sannan wa'azi shi ma lokaci zuwa lokaci, ba kullun da kullun ba, wani lokaci a ɗanyi, wani lokaci kuma a yi shiru. Wa tarku ghishihim wa hasadihim, yau kada a ha'ince su, a daina musu hasada. Zaka ji kuma hasadan kama a bayyane take, musamman gurin mu ɗaliban ilimi. In ana jin maganganu na ko ana jin maganganunka sai a gane a wane fa yana ma wane hasada ne. To kaga bai kamata haka. Ya kamata a ce to in na zo ce okay a jama'a, Akwai karatun Allu'ul wal Marjan, za a koma wannan satin. Jama'a, yi ƙoƙari a je, ranar Lahadi ne. To kaga me na cutu da shi? In ka je ina da lada wallahi. Za a koma wannan satin ranar Lahadi bayan magariba zuwa isha a nan Masjidul Ansar. To shikenan, yanzu na ragu kenan ko? Akwai karatun da Dr. Zifi yake yi duk ƙarshen wata na Adda'u Waddawa a filin sukuwa. Yanzu na faɗa yana karatu, kuka je kuka taru kuka cika masallacin, na ragu kenan ko? Ina, na sake samun ɗaukakan daraja gurin Allah. Ce Malam Rabi'u Umar yana karatu a masallacin Madina, yanzu zai sa sabon littafi ma, wancan satin aka gama. Kamar daidai yau ne ma, yau za a fara ke, ranar Juma'a ke, yau ne ko? Yana karatu a masallacin Madina, yana karatu a Bukur, yana karatu guri kaza, yana karatu a Ngorogo, can masallacin gidan Alhaji Misiya. Sai dai mutanen Ngorogo da not serious, na ba da lokaci fa wai mutum uku huɗu. To ni ma haka da ce, to a to ni in bar karatun mana kawai, ya zan ɗauko tun daga can Febuna in zo unguwanku ko mutum huɗu? Sai irin su Malam Mansur ne da Malam Aminu, mutum biyar kenan. Ce to a bar karatun mana, mu ma muna da masallaci yayi. To kuma aka bar karatun wallahi. To shi da dan makocin gurin ne shi ma ya ɗan dage, amma ba haka ba da an yi closing karatun. Saboda mai mutum zai bar aikin shi kuma ka zo ka ɗan saurara kuma sai ya gagara. To ka bar hasada, musamman mu ɗaliban ilimi. Yau in mutum ya fi ka ɗaukaka, hala zalika fadlullahi yutihi man yasha, shikenan. Amma shi ma ya san ka san wani abu, to okay, amma dai ya fi ka ɗaukaka, ya fi ka shahara, halas. Kuma haka Allah yake, ya tsumu ma Allah bai yi su daidai ba ko? Ce malam wane Allah ya bashi ɗaukaka, ku saurari karatun shi, yayi karatu mai kyau a gurin. Amma kaga in su hasada hasada a bayyane ba kyau. Yau ka dinga soma al'umma nasiha kenan, ka dinga so musu abin da kake so ma kanka na alkhairi, ka dinga kyamatar musu abin da kake kyamatar ma kanka na alkhairi, na sharri. Sannan kuma har yanzu ka dinga kare musu dukiya da mutuncinsu ta hanyar magana ko ta hanyar aiki. Wa hathuhum ala takhalluqi bi jami'i ma dhakarnahu, kuma ka karantar da su su ɗabi'antu duk abin da aka ambata ɗin nan, nasiha ga Allah, nasiha ga littafin Allah, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugabannin musulmai. Kaga wannan an-nasihatu la taktasiru alal muslimina faqat, ce ba musulmai kawai ba, bal tajibu li ghairi muslimina kadhalika. Laqad qama sallallahu alaihi wasallam yansahu qaumahu, kuma har musulmai da wanda ba musulmai ba. Wa badala kullama fi wus'ihi li inqadhihim min zulumati shirki wal wathaniyya, kuma walaqa min al adha fi sabili dhalika ma la ya'lamuhu illa Allah azza wa jal. To lallai nasiha babbar aba ce, ya ishe mu ya zama aikin da za mu tashi da shi ka'in da na'in aiki ne na annabawan Allah. Annabawan Allah sun kasance kaman Annabi Hudu alaihi salam, ce uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin, nasihun amin. Ga Annabi Salih alaihi salam shi ma haka, fatawalla anhum wa qala ya qaumi laqad ablaghtukum risalata rabbi wa nasahtu lakum amma walakin la tuhibbuna an-nasihin. Malai ce fa kafa bil mar'i sharafan, ya aishe ka ɗaukaka ai, an ya ƙuma bima kama bihi ashrafu khalqihi, ya zama aikinka irin aikin annabawan Allah ne, wa hum anbiya'uhu wa rusuluhu. Wan nushu min asbabi sumuwi anbiya'illahi salawatullahi wa salamu alaihi. To faman arada an yasmuwa fi mawazini rabbis samawati wal ard, to duk wanda yake so ya samu ɗaukaka gurin Allah, to fa alaihi an yaquma bi hadhihi al muhimmati al azimati al jalila. Mana nasiha ke, a tashi da yin nasiha, a dinga karantar da al'umma iyayen da zaka iya. To Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu shiga babi na biyu. Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu fi duniya wal akhirah, ya sauƙaƙa mana. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. A kissan Jassasa ba? Wannan kissa ce mai tsawo tsawo sosai. It maybe yana na a cikin littafi insha Allah. Wata dabba ce ƙatotuwa, Da ya ganta kuma ya zo ya gaya ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tana kusa da Dajjal ne, Dajjal, wancan Dajjal ne da ake ta isti'aza da shi. Kuma ya ce ya gan shi a ɗaure da can can can. To har ke ta tambayoyi, waya ruwa kaza, ce yana nan, ya kaza ya kaza, ce to an kusa fa a mai izini ya fito. Akwai Mal Albani ya yi littafi sukutun Qissatul Masihi Dajjal. To a ciki akwai kissan Jassasa. To in muka zo insha Allah, wallahu alam. Yawa in zo gurin dole sai an ware karatu na musamman, domin ko a Sahih Muslim ma iya hadisin kawai zai cinye lokacin gaba ɗaya. Wallahu alam. Anta astaghfiruka wa atubu ilaik, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.